ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام.
يومنا 16 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan uku shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirar Alƙur'ani mai girma a cikin Suratun Naml. Jiya mun tsaya daidai aya ta 5, za mu tashi yau insha Allah ta'ala kan aya ta 6. Haka ne ko? To bayan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mamu wato mahimmanci da girma da ɗaukaka da ke ga wannan littafi mai albarka, Alkur'ani mai girma, sai Allah subhanahu wata'ala kuma ya dawo da bayanin tarihin Annabi Musa alaihi salam a taƙaice, bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi mana shi bayani mai tsawo a cikin waccan sura da ta gabata. Ranar ce Allah ta'ala ya kawo mana wani ɓangare daga cikin ɓangarorin rayuwa Annabi Musa alaihi salam bayan ya kare zaman garin Madiyana, ya taho da iyalin shi za ya komawa garinsu Misra, da abubuwan da suka game da shi da irin karama da girmamawa da Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya yi ma Annabi Musa. Allah ya ce, "Idh qala Musa li ahlihi."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
Allah ta'ala ya ce, "Idh qala Musa li ahlihi." Ka tuna lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ce mai iyalin shi, inni lalle ni anastu nara. Me ya kai?
Gaskiya an ƙetare.
Nan ne za mu tashi. Yanan aya ta 6 muka tsaya, za mu tashi ta 7. Amma daidai nan ne. To Allah ta'ala ya ce, "Idh qala Musa li ahlihi." Ka tuna lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ce mai iyalin shi, inni lalle ni anastu nara, na hango wuta, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul Qasas. Wato Allah ta'ala cikin wannan aya, Allah na ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ka gaya ma mutane wannan yanayi mai falala mai daraja daga cikin yanayi kan Annabi Musa alaihi salam. Ka gaya musu farawa wahayin da Allah ta'ala ya yi mashi. Domin nan ne Allah ta'ala ya fara yi ma Annabi Musa alaihi salam wahayi, da kuma zaɓin shi da Allah subhanahu wata'ala ya yi da manzanci, duk a nan wurin ne, da kuma maganar da Allah subhanahu wata'ala ya yi mashi. Domin Annabi Musa alaihi salam ya zanna garin Madiyana shekaru masu yawa, shekaru na kiyo. Sun tattauna da shi da sirikin shi cewa zai aura mai yashi akan ya yi mai aiki na shekara 8, in ya cika 10 to wannan daga wurin shi ne. To kaga kenan ya yi shekaru masu yawa. To bayan ya kare waɗannan shekaru, kamar yadda Allah ya faɗa, falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ali anasa min janibi turi nara. Lokacin da Annabi Musa alayhi salam ya kare wannan lokacin zaman a cikin wannan garin, to Annabi Musa alayhi salam ya taho da iyalin shi.
Ya taho daga iyalin shi daga Misra, daga Madiyana za ta yi a Masar. A lokacin da ya zamanto tsakiya hanya, suna cikin tsaka hanya, sai Annabi Musa ya ɓace, ma'ana hanya ta ɓace mashi. Kuma ga cikin dare ne, dare mai duhu, ga sanyi ana yi. To shi kenan sai ya hango wuta can. Faƙala lahum, sai Annabi Musa ya ce mai iyalin shi, inni anastu nara, ce lalle ni na hango wata wuta, ma'ana ina ganin wuta daga nesa. Sa'atikum minha bi khabar, zan zo maku da wani labari daga wannan wuta din game da hanya, ma'ana wutan nan dai wurinta sai an samu mutanen da suka kunna ta. To idan na je wurin su zan tambaye su ina ne hanyar Misra take, shine labarin da za a samu. Au atikum, ko kuma in zo maku bi shihabin, in zo maku da garwashi, qabasin, wanda yake ci da wuta, la'allakum tastalun, domin ku samu ku ji dumi a jikinku, domin ana sanyi. Ko dai in samu labarin ina ne hanyar wuta zuwa Misra take, ko kuma in samu wutar da za mu ji mu ji zafi, mu ji gumi a jikinmu. To wannan yana nuna kenan Annabi Musa alayhi salam ya yi batan kai, sa'an nan kuma sanyi ya yi tsanani gare shi da iyalin shi, ya ɓace ma hanya. To yake neman ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu. Mu duba mu gani, bawan Allah ne daga cikin manya-manyan bayan Allah. Kusan a duniyar wancan lokacin ba mutumin kirki kamar shi, ba bawan Allah, ba zababben Allah kamar shi. Amma duk da haka nan kadiwa ga irin jarrabawar da Allah subhanahu wataala ya mashi. Ya taho bai san hanya ba, ya bace bisa hanya, ga sanyi ana yi, ga daji ne, ba daki, ba wurin boyewa. Idan kaga ashe ita jarrabawa ta Allah subhanahu wataala, Allah yana ma kowa ita ne. Kakka yi tunanin saboda nagartarka, saboda ingancinka, saboda kirkinka, Allah subhanahu wataala ba zai jarrabe ka ba. In kana wannan tunanin ma ka bari. Duk kirkinka, duk nagartarka, duk zaman mutumin kirkinka, ba za ka kai annabawa ba. Ba su saba ma Allah, ma kuma Allah na jarraba su. Ita jarrabawa sunna ce ta Allah shi, kuma wannan sunna Allah ba zai sauya ta ba. Allah yana jarraba mai imani, Allah yana jarraba mara imani, Allah yana jarraba wanda ya kowa imani, Allah yana jarraba wanda ya kowa kafirci. Allah na jarraba talaka, kuma Allah ya jarrabi mawadaci. Babu wani wanda yake tsira daga jarrabawa ta Ubangiji Allah subhanahu wataala. Idan Allah ta'ala yana jarraban annabawa, to ina ga wanda ba su ba dada. Da haka Allah subhanahu wataala ya gaya mu cewa rayuwa fa haka take, haka take, a ji daɗi, a sha wahala. Haka Allah subhanahu wataala ya tsara ta. Kaga dai wannan annabin bawan Allah daga cikin, ya kamata a ce ya taso kawai sai ina?
Sai gida.
Daga Madiyana sai garinsu kawai, sai wurin mahaifiyar shi, ko ba haka ba? Amma gashi yana neman ina waccan wutan ma bai san menene za a ta wurin ta ba. Tana yiwa akwai mutane bai sani ba. Ashe wuta ce ta ikon Allah, wuta ce ta sarautar Allah subhanahu wataala. Ba wuta bace da wasu mutane suka kunna domin su ji saboda ana sanyi ba. A'a, Allah subhanahu wataala da ikon shi da kudurar shi da ya kunna ta saboda Musa ya zo wurin shi, ga abin da ya kawo shi, to kuma sabanin abin da ya kawo shi za ya tardawa wurin.
Allahu akbar.
Abin da za ya samu wurin yayi abin da yake nema.
Gaskiya.
Magana da Allah ba ka yi magana da Allah, Allah na magana da kai, kana cewa na'am ni ne. Allah na ce maka ni ne, kana cewa na'am. Akwai abin da ya kai daɗin wannan? Saboda haka abin da ya je nema shi ba shi ya samu ba, ya yi abin da ya ta yi nema. Abin da Allah ya ba shi ya ba abin da ya ta nema samu. To haka Allah ya ta yi sa abin nan neman shi. Da haka Allah subhanahu wataala haka yake, haka Allah ta'ala yake. Ba dukkan abin da ka ta nema za ka samu. Kana iya neman wani abu sai Allah ya baka wanda ya fi wanda ka je nema. Kuma kana iya taya nema abu Allah ya baka wanda bai kai shi ba. Kuma kana iya taya ka rasa duka din ma, ba wanda ya ba wanda ya kai duka, ka dawo haka nan hannu biyu ba yadda za ka yi.
Ikon Allah sai kallo. Allah ta'ala ce falamma ja'aha nudiya.
فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين.
Allah ta'ala ce falamma ja'aha, lokacin da ya zo ma wuta din, nudiya sai aka kira Annabi Musa an cewa burika, an sanya albarka, manfin nari, ga wanda ke cikin wuta, wa man haulaha, da kuma wanda yake gefanta. Bana Allah ta'ala ya kira Annabi Musa ya ba shi labari cewa lalle wannan wurin da kake, inda wutar nan take, wuri ne mai tsarki, wuri ne mai albarka. Daga cikin albarka wannan wurin, Allah ta'ala ya sanya shi wuri ne da Allah ya yi ma Annabi Musa magana. Ya sanya wuri ne da Allah ya kira Annabi Musa, kuma wuri ne da Allah ta'ala ya mai da Annabi Musa manzo a wurin. Allah ya ce idnadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa. Lokacin da Allah ta'ala malicin shi ya kira shi a wuri wanda yake mai tsarki, wanda ake ce matuwa. Allah ya ce idhab ila fir'auna innahu tagha. Ka tai wurin fir'auna, na aike ka wurin shi, domin fir'auna ya wuce iyaka. Fa qul hal laka ila an tazakka wa hadiyaka ila rabbika fatakhsha. A wani wuri Allah ta'ala ya ce mai kana wuri mai tsarki, fakhla'na alayka, ka cire takalminka, innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Lalle kai kana wuri wanda yake mai tsarki da ake ce matuwa. Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Allah ya ce kuma lalle ni Allah na zaɓe ka, ma'ana na zaɓe ka annabi daga cikin annabawa na, ka saurari wahayin da za a maka. Kaga a nan ne Allah ta'ala ya fara yi ma Annabi Musa alayhi salam wahayi: innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Ni ne Allah, babu abin bauta da gaskiya sai ni, ka bauta mani kuma ka tsaye da sallah saboda an bato na. Da haka nan ba Allah ta'ala ya ce ma Annabi Musa alayhi salam an buri kaman fin nari wa man haulaha, cewa wannan wuri wuri ne mai albarka, wanda ke cikin wutan da wanda ke gefen wutan dukkan su an sanya musu albarka. Wa subhanallah, kuma tsarkin Allah ya tabbata, rabbil alamin, Allah ubangijin talikai, malicin komi da kowa. Ma'ana Allah ta'ala ya wuce a mai zaton na ƙasa ko kuma wani aibi ko wani mummunan abu. Allah ya wuce wurin. Allah subhanahu wata'ala cikakke ne a cikin siffan shi, Allah ta'ala cikakke ne a cikin aikin shi. Allah babu tawaya ko dai tare da shi. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gyangyaɗi ko bacci bai kama Allah subhanahu wata'ala. Allah bai mutuwa, Allah bai talauci, Allah bai rasawa, Allah subhanahu wata'ala bai rishin lafiya, buƙata ba ta samun Allah. Duk waɗannan aibubbuka ne, mu kuma gare mu kamala ce, ko ba haka ba? Kamala gare ka dan adam ka rasa, yawa ka nemi wani abu ka rasa shine cika gare ka, saboda dama kai ba cikakken ba ne, bare duk lokacin da ka nema ka samu. Kamala ne gare ka kai rashin lafiya kuma ka zanna da lafiya, shine cikar rayuwarka. Amma wurin Allah subhanahu wataala duk waɗannan aibubbuka ne, domin an waɗannan abubuwa suna samun Allah, to ya ne zai yi da bayan shi da halittar shi? Alhali kowane lokaci, a kowane second muna buƙatan Allah. To da an ce Allah ya rasa yake nan, mu ko muna buƙata. Kaga mai shi baya da ballantana mu da sai mu mutu. To shi yasa duk wata naƙasa, duk wani tawaya, duk wani aibi, to Allah subhanahu wataala ana raba shi da shi. Amma su yan adam gare su kamala ne, kamala ne gare mu, ga mu da ba mu nan, yau ga mu kuma wata rana ba mu nan, shine kamalan mu. Kamala ne baka da kuɗi ka samu, kamala ne kana da ka rasa, kamala ne baka da lafiya ka samu lafiya. Haka shi ga Allah subhanahu wataala wani abu daga cikin wannan bai samun Allah ko guda. Shi yasa Allah ya ce subhanallahi wa subhanallahi rabbil alamin. Kuma tsarkin Allah ya tabbata Ubangijin talikai wanda ya halicci kowa. Al'alam su ne dukkan halittun Allah gaba ɗaya, duka, da mutane da aljannu da mala'iku, da sammai da kasai, da rana da wata da taurari, da itace da ruwa da duwatsu da tsakoyi da rere da yashi, da dabbobi da tsuntsaye da kwari, komi da komi. Al'alam kullu ma siwa Allah. Alam shine wanda ba Allah ba. Duk wanda ba Allah ba shi ake ci, ba mutane ba. Dukkan duniya gaba ɗaya, duniya halittu ne daban-daban, kowane ɗaya cikinsu ana ce mai al'alam. Ɗan adam al'alam ne guda cikin halittun Allah masu yawa. Allah ta'ala kuma yana da wato halittu masu tarin yawa wanda shi kare san iyakarsu. Malamai suna cewa Allah yana da halittu 18,000.
Allahu akbar.
Wanda mu ɗaya ne cikin 18,000. Mala'iku ɗaya ne cikin waɗannan 18,000. Aljannu haka nan, sama haka nan, rana haka nan, wata haka nan, taurari haka nan, itace haka nan. To Allah yana da ɗaya, kai wasu ma malamai suka ce Allah yana da 80,000.
Allahu akbar.
Halitta ɗaya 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 har guda 80,000. To aka ce ka lissafi dubu, an kawo aiki. Ce ka kidayo guda 1,000 cikin waɗannan saura 80 ba ɗaya. Ana bin ka bashi, ya za ka yi?
Bai yiwu.
To dukkansu gaba ɗayansu dukkansu bayan Allah ne. Dukkansu Allah yake juya su, yake sarrafa su, kuma Allah ke ci da su, Allah ke ba su, Allah ke hana su. Dukkansu gaba ɗaya babu wani wanda ke ba kanshi, Allah ke ba shi. Wannan kuma misali ne, ba wai Ubangiji Allah subhanahu wataala abin da yake iyawa kenan ba. Allah ya wuce nan. Duk tunaninka Allah subhanahu wataala ya wuce wurin. Allah dai yana kwatanta maka ne saboda ka kama, ka ɗan riƙe da kanka. To da haka kenan wannan subhanallahi rabbil alamin ɗin nan abin da take nunawa cewa duk wata nakasa, duk wani aibi mu bar danganta shi ga Allah. Domin Allah laisa kamithlihi shay'un. Babu wani abu tamkar Allah subhanahu wataala, wa huwa samiul basir. Allah ta'ala shine mai yawan ji mai gani. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Babu wani abu wanda yake kamar Allah subhanahu wataala. Duk wata tawaya da zaka danganta ma dan adam, to bari danganta ma Ubangiji Allah subhanahu wataala. Kuma wannan yana koya ma kai ladabi ga Allah. Duk lokacin da zaka magana game da Allah to kai ladabi. To ma Allah ba abokinka ba ne, Allah ba warinka ba ne, Allah ba tsararka ba ne, Allah ba sa'arka ba ne. Hal ta'lamu lahu samiya? Allah baya da tsara, bai da abokin tarayya, bai da wari cikin halittar shi. Kowa da kowa da kake gani dukkan su gaba ɗaya bayan Allah ne. Mala'iku ma masu girma waɗanda kusan cikin halittun Allah waɗanda suke yawo babu kamar su. Allah ta'ala ya ce musu bal ibadun mukramun, bayan Allah ne masu girma. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Ba su gabatan Allah da magana, suna aiki ne da umarnin Allah subhanahu wataala. Kuma Allah ya ce yakhafuna rabbahum min fawqihim, suna jin tsoron Allah daga samansu. Mala'iku tsoron Allah suke yi. To ballantana mu dada mu yan kanana, su manyan ma wanda sunansu ma muka ji tsoro muke shi, to su ma tsoron Allah suke yi. Saboda haka su ma ba alloli ba ne, kuma ba kannan Allah ba ne, ba ɗiyan Allah ba ne, ba tsaran Allah ba ne, dukkan su Allah ya halice su. Kuma dukkan su gaba ɗayan su Allah ke ba su umarni su yi, kuma Allah ke hana su su bari. La ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'marun. Haka su mami kuma ba san gaiba ba, kamar yadda suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Haka su ma aljannu bayan Allah ne kamar yadda mu ma muke bayan Allah, kuma mun fi su daraja, mun fi su ɗaukaka, mun fi su matsayi wurin Allah. Mu kadai Allah ta'ala ya ce wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mu Allah ta'ala ya ba irin wannan karama din da girmamawa.
Ba a taɓa yin wani annabi ko manzo aljani ba, sai dai su aljannin su bi manzo mutum, su ba annabi mutum, cikin su babu annabi babu manzo.
Na'am.
Wannan dai yana nuna irin matsayi da Allah ya ba mu, wanda amma mu muka rena kanmu, muka wulakantar da kanmu, har muke nema a wurinsu, an muke sarrafa musu nau'uka na ibadar da ba a sarrafa ma kowa sai Allah subhanahu wataala, saboda ganin girman su da muke yi. Masu girma ne saboda halitta Allah ne, amma girman da muke ba su irin na mu karkatar masu da haƙoƙi na ibada, wannan ba daidai ba ne. Ko mu zangi tunanin za su ba mu arziki, ba mai baka arziki sai Allah. Ko za su baka haihuwa, ba mai baka sai Allah. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur. To Allah ta'ala shike ba da haihuwa. In ya ga dama yi ka kana haihuwa diya mata da maza, ko diya maza su kadai, ko diya mata su kadai, ko kuma yi ka bakarare kawai, ba ma ka haihuwa gaba ɗaya, ba matan ba mazan, ko babu wanda ya sai baka sai shi. To da haka kenan wannan kalma ta subhanallahi rabbil alamin tana koya mana ladabi tare da Allah subhanahu wataala da kuma tsarkake Allah ta'ala. Duk lokacin da muke magana game da Allah, mu san cewa Allah ya fi kowa girma, kuma Allah ba warin kowa ba ne bare ka saki baki kai ta gaya mai abin da ka ga dama. Allah ya kiyaye. Sai Allah ta'ala ya sake kira Annabi Musa, ya Musa.
يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم.
Allah ta'ala ya ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, innahu lalle shi sha'anin yadda yake ba, ana Allah, ni ne Allah al-azizu, wanda nake mabuwayi, al-hakimu, wanda nake mai hikima. Ma'ana Allah ta'ala ya gaya ma Annabi Musa a cikin wannan aya cewa lalle shine Allah wanda ya dace abota mai shi kadai, babu abokin tarayya gare shi. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratu Taha, innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Lalle ni ne Allah wanda babu abin bauta da gaskiya sai ni, to ka tsaya ka bauta mani kuma ka tsaya da sallah saboda ambatona. Kaga Allah subhanahu wataala ya gaya ma Annabi Musa alayhi salam cewa ba a bauta ma kowa sai Allah. To Allah bai da abokin tarayya wurin bauta. Yawwa. Bauta kuma shine kaskantar da kai tare da soyayya. Shi ake ce ma bauta. Ka kaskantar da kanka kuma kana son abin. Wanda ka kaskantar da kai gare shi kana son shi. Saboda ba ka duka ma mutum ba kuma kana ta jin haushi cikin zuciyarka. Kana ta tsoki. Kana ta damuwa. Wannan ba bauta bace, bautar wahala ce. Bautar daɗi shine kana wahala kuma kana jin daɗi. To haka ake so kai ma Allah subhanahu wataala, kana bauta mai kana jin daɗi, da daɗin rai kake bauta mashi, kana farin ciki, kana murna. Duk lokacin da lokacin sallah ya daɗi kake ji, saboda zaka bauta ma Allah, zaka kankantar da kai ga masoyinka Allah. Haka azumi, kana yin shi kana jin daɗi, kana yin shi kana farin ciki, kana murna. Saboda mi? Saboda masoyinka kake ba. Ba ka da masoyi kamar Allah. Kakka yarda soyayyar wani ta zo ta kere ta Allah, kaya asara. Soyayya Allah ita ce saman ta kowa, sai ta annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta uwaye, sai ta mata, sai ta diya, sai ta kuɗi. Ƙwarai ba kuɗi kasa suke, kakka yarda kuɗi su hau saman soyayyan Allah, ka hallaka. Allah ta'ala ya ce ahabba ilaikum min Allah wa rasuli wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allah bi amri Allah la yahdi al-qawm al-fasiqin. Allah ta'ala ya ce in dai waɗannan abubuwa da aka zano maku aka jero maku kun yi sansu da Allah da manzon shi, to ku jira bala'i ya same ku. Saboda haka Allah shine bulbushin kowa wurin ƙauna, sai annabin shi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Yaya soyayya ka take da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Kana fifita san shi akan kowa bayan Allah, koko kana fifita san wani akan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Da zaran ka fifita san manzon Allah akan san wani akan san na manzon Allah, to baka da imani. San manzon Allah imani ne tsantsa. Allah subhanahu wataala ya kwadaitar da mu akan shi, da ya bayyana mana alherin da ke cikin shi. Ba za ka yi imani ba sai ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da Umar ya zo ya ce ya Rasulullah, wato na hisan ka da kowa sai kai na kadai. Manzo Allah ya ce a da saura, da sauranka. Ya je tunani ya dawo ya ce na hisan kowa ya Rasulullah, na hisan ka da kowa har kai na ma. Manzo Allah ya ce al'ana ya Umar, yanzu kake masoyina. Ba za ka yi imani ba sai ka gabatar da san annaba kan san kanka. Abinda kake so ka gabatar da na annaba kan shi, sa'an za ka zamantowa mai imani na gaskiya. Saraka soyayya da annabi sallallahu alaihi wasallam ibada ce mai girma, mu bar wasa da ita. To kuma ita ibada ba a yin ta babu soyayya, dole sai da soyayya. Me ake ce mai ibada? Shine dukawa, kankan da kai, rena kanka, ka wulakantar da kanka. Dan cikin azumi da Allah babu rena kai da wulaƙanta kai.
Sosai.
Mun rena kanmu gaban Allah, mun wulaƙanta kanmu. Muna son ruwa, ba za mu sha ba. Allah ya ce kan mu sha, mun yarda ba za mu sha. Muna jin yunwa, ba za mu ci abinci ba. Saboda mi? Saboda Allah ya ce kan mu ci. Haka za mu zannawa, mun rena kanmu, mun wulakantar da kanmu, amma gaban wa?
Allah.
Akwai wani wanda ya sa ya sa mu kishirwa da yunwa? Sai Allah. Saboda haka mun yarda muna jin yunwa, muna jin kishirwa, amma ba za mu ci ba za mu sha ba. Kuma muna so, muna jin daɗi. Ha addu'a muke, ibada ce muke, Allah ya karɓa. Har kamun kawa muke da ita, muna cewa Allah ya biya mana bukatunmu sakamakon wannan yunwar da wannan kishirwar da Allah ya sanya mu. To dai ibadodi haka ne. Haka sallah za ka gani, ka zo ka yi tsaye bayan wani yana gabanka, sai ya ce wala dhalin, ka ce amin. Sai ya yi kabbara, ka yi kabbara, sai ya duka, ka duka, sai ya taso, ka taso. Ba ka zuwa masallaci ka iske ga liman kowa na ta kai shi, ko yana yiwa iske mutane masallaci ana sallah, liman na rukuyi, mutane na sujada, shi yana sujada suna tashi, kowa na harkar gaban shi, kuma shi ne liman. Bai yiwa. Idan aka yi haka to babu kankan da kai, babu dukawa ga dokan Allah subhanahu wataala. Amma saboda akwai kuma kaga sallar ba za mu yi ta ba sai lokaci yayi. Kuma kaga mutum bai jin daɗin sallah cikin ɗakin shi ko cikin shagon shi sai ya je tare da jama'a. Kaga wani sai ya ci wajen metar 300 ko 400 ma ko 500, wani ma da haka nan ya je masallaci. Wani sai ya buga abin hawan shi, wani sai ya tada motar shi, wani kuma ya tai ƙasa, wani ya taka da keken shi, da zahi da sanyi da daɗi ba daɗi sai ya tafi. To duk wannan shi ake ce mai ibada. Kaga cikin ta akwai mai kankan da kai, akwai bin tsarin da Allah ya ce a bi. Ga muna bin wannan tsarin, muna tai, ana tai, ana tai. Haka za a yi, ka fara da lima har sai lima ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, ya sallama sallah, sa'an nan kai ma ka sallame, sa'an nan ya sake ka. Da liman zai dadewa yana sallah tsaye, ya jawo dogo sura, sai dai ka ce ba ka ƙara koma masallaci, amma dai ba ka yi ta daga sallah. Haka dai za ka tsayawa a ƙari da kai har sai an ƙare. To shi kenan ya so ka ce to masallacin nan wani ɗan sai an kwana biyu kuma naɗa. To mun me an riƙe ka, an bar ka tsaye. To duka wannan yana nuna mi, duk wannan yana yin nuni akan wato ladabi da biyayya ga Allah subhanahu wataala da kuma kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala. Shi ake ce ma ibada, ka kaskantar da kai ga Allah ta'ala kuma kana so, kana jin daɗin abin. Yanzu duk wahalar da ka sha ga azumi, ka yi aiki, ka yi aiki, ka gaji, ka sha wahala, da ka sha ruwa ma kwanci kai ka kasa tashi, ba ka cewa gobe ba kai.
Kadiba ga shekarun zahi da aka zangi ana azumi. Ka sai mutum ya zuba ruwa ga ƙasa sai ya kwance ta burkiɗo duniya zan yi ji daɗi. Ko ga mutum na ta yawo da garara ga kanshi ya jika ta da ruwa. Wani ma kankar galarsa yake sai ya nade garara sai ya aza kankara ta zuba ga jikin shi yana jin daɗi. Da kyar ake kai azumin, amma kuma gobe sai an ɗauka. Da an sha ruwa shi ke na amince wahalar da aka sha kuma. Kuma sai a tunkari sabuwa, kuma cikin jin daɗi za a tunkara ta, ba da damuwa ba, ba da bakin ci ba. Ba za ka samu mutum yana damuwa yana ɗumumuwa ba, yana jin haushin wannan ibada, wai me kai mu wannan wahalai? A sai dai mutum ya zage cewa yau azumin yau akwai wahala ba gaskiya, yau ana ɗanɗana kuɗa. Amma ba zai cewa ba zai ƙara yi ba, ko ba zai cewa ba wai da Allah ba a ɗauki azumin da aka yi cikin sanyi ko cikin damuna, duk ba zai wannan magana ba. Saboda mi? Saboda yana son Allah. A fakaice muna son Allah, amma ba za mu gwadi ba. To shi yasa mawaƙi ya ce da yadda ka yi tunanin za ka ɓoye soyayya ka ba za ta ɓoye ba. Ko da ka ɓoye ta, to akwai abin da yake nuna akwai ta kenan. Allah ya sa mu dace. Da haka Allah ta'ala ya ce ma Annabi Musa, innahu ana Allah, lalle ni ne Allah al-azizu, wanda nake mabuwayi, al-hakimu, wanda nake mai hikima. Ana Allah ta'ala shine wanda ya karhin kowa, wanda dukkan halittu gaba ɗaya suka duka ma Allah, shine al-aziz, wanda ya izu man ya sha'u. Allah ne wanda yake ɗaukaka wanda ya ga dama, yi sama da shi. Allah ne yake yadda ya ga dama, ba kai ne kake makanka ba. Kuma duk wata ɗaukaka da ka ganka da ita, to ka yarda cewa Allah ya maka ita, ba wani ya ma ita ba. Ba mai ma ɗaukaka ko girma sai Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ta'ala shine wanda yake maɗaukaki akan kowa, kuma kowa ya yarda da ɗaukaka Allah subhanahu wa ta'ala, kowa ya duka ma Allah. Kuma Allah ta'ala shine alhakimu, mai hikima a cikin umarnin shi da halittar shi. Cikin umarni da yake ba mu mu yi kaza akwai hikima, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza akwai hikima. Haka ma cikin hana mu da yake mu bar kaza, mu bar kaza, mu bar kaza, mu bar kaza akwai hikima. Haka ma cikin halittar da yayi mu, da yayi mu daban-daban, yayi mu kala-kala, ga mu nan, ga mu nan duk baka wata dai nan wurin, amma bakin mu ya sha bamban, kowa da irin nashi. Dukkan mu bakan wata ne, amma ba mu kama, kowa da kamannin shi nan ga mana mun kai mutum 100 da wani abu nan wurin, amma ba wanda ke kama da wani. In ba Allah ba wake iya wannan? Allah shi ke halitta, baya maimaita ta, sai dai a yi ta yi kala-kala, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, ba a maimaitawa. Amma da Adam shi ne yake yin halitta ya kala guda, ya yi keke miliyan 1 duk iri ɗaya. In na kai bace sai ka rasa ina naka yake. Motoci da iri ɗaya, sai a yi guda miliyan 1 duk iri ɗaya. Motuna haka nan, komi sai a yi iri ɗaya. Shi kuma Allah ta'ala zai yan gidan kuma da kai da yan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya, duk ba kama kuke ba. In dai an gani an san yan gida ɗaya ne, amma ba ku kama. Yawa wani ba zai bace ba ka zo ka share ce kai kai nake nema. Kamar nan ba irin wannan ba ne. To amma mutanen mu yan uwan mu Laraba sun tashi sai su ce ba su bambanta mu, iri ɗaya ne. In sun tashi kirki, in sun tashi mana rangwame da kirki da kyautata, sai su ce dukkan mu ɗaya. Kawai sai a ce ku yi ta wucewa da iri ɗaya ne, ta wucewa. In an tashi rashin arziki kuma a ce a ba ka kama da wani. Ma'ana lokacin da aka zanki angulu da kan zabo, a lokacin da ana liƙa hoto ga fasfor, in za ka shiga Makka, in za ka shiga Jidda, sai in an cire hoton wani aka sa naka, da ka miƙa aka gani sai a ce wuce. Naga hoton hori ne, kai kuma baki ne, aka diba aka sai a ce to, sai a buga maka wuce. Radda yan kirkin ke sama, radda ba su nan kuma kawai shi kenan kaga an ce a wannan ba kai ba ne. A buga a buga ce ya shi hori kai baki, a koma gehe.
Amma ran da suke jin kirki sai su ce dukkan mu ɗaya gaba ɗaya daidai ɗaya ne. Ɗalibai za ka ga mutum ya je ya shiga ma wani jarabawa da karta ɗin wani za ya shiga, ya shiga jarabawa, katin na karatu na wani ne, kuma ka shiga sai an diba an kalle ka ce wuce, ka je ka zano ma wani ka hito, ba abin da zai samu, ba abin da ba a wani yayi sau 10 yana ma mutane ba taɓa kama shi ba. Saboda sun riga sun buga muri guda ɗaya sun ce duka mu guda. Da koyan cana ba su kama da yayi. Ko su in ka tsaya ka aji hankalinka ba kamar su guda ba. Yayin suka ma wannan yawan ne haka suka toru kamar guda, sai ka ce duka ma ɗaya ne, saboda duk tsawon su guda. Mun yi zama Sudan lokacin a farkon farfaɗowar Sudan, duk sati in suka zo sai jirgi 10 ya kawo su 'yan China, ba kowa cikin sai su cikin jiragen. In suka fara hitowa sai ka gaji da kallon su, inda ka san tururuwa zama dai ga wajen mutum 1000 ya hito, su yi ta hitawa, su yi ta hitawa. Tun kana ɗan kaucewa ka sai ka yi nisa, ka yi nisa da kowar da suke hitawa saboda yawansu. Wani kana masa wannan kallon sai ka ce dai iri guda ɗaya ne, saboda dai yan madaidaita ne, dai tsawonsu ɗaya, kuma duk jajaye ne. Amma da ka tsaya ka ji hankali kana kallon za ka ga wannan daban yake, wannan daban yake. In ba haka ba su ma za su rayuwa. Allah ya kiyaye. Don haka Allah subhanahu wataala saboda hikimar shi, Ubangiji Allah subhanahu wataala wato yayi mu haka daban-daban, kuma da bukatunmu daban-daban, da manufofinmu daban-daban, kowa da abin da yake so, kowa da abin da yake ra'ayi, kowa da abin da yake marmari a cikin rayuwar shi. Wani na son kuɗi da yawa, wani yan kaɗan sun ishe shi, ko ba haka ba? Wani na son iyali da yawa, wani yan iyali kaɗan sun ishe shi. Wani yana son mata guda hudun nan da Allah ya ce Allah ya sa ya cika abin shi. Wani kuma ɗaya ɗin nan ma jiya ke inda an ɗan rage mai ita ma. Duk ra'ayi ne. Haka Allah subhanahu wataala yi. Wani na son ilimi da yawa, wani kuma kaɗan ya isa. Wani da zaran ya haddace Alkur'ani ba ya neman ya nemi fassarai har da ta ishe shi. Wani kuma sai ya nema, kuma sai ya nema ilimin muka waɗanda za su sa ya yi hice a wurin sanin littafin Allah subhanahu wataala. To haka ba wani matsayi, wani za ka ga dai inda aka kai shi so ke a ƙara yi gaba da shi. Shi kuma wani in aka bar shi nan har abada, in dai ba kusa shi za a yi ba, to shi kawai wurin ya mai ko ina aka kai shi. Akwai wanda za ka taya ka kai ga dokar daji can cikin sahara, cikin wuraren da bukkoki ne ma canza ya aiki kuma ya zaman shi, ko kuka ba ya damuwa. Wani kuma radda aka kai shi yadda wurin, to ya fara waya, wallahi shi ba ya zama wannan wurin, wallahi bai mai ba. Yaya wuri ba kowa kawai sai daji. To wani ko ba ruwan shi hayin shekara 10 wurin, sai wata rana ma ka je wurin a ce ma nan ya zama, kai ta mamaki, yanzu mutum ma'aikaci zai zanna nan wurin, sai zaman shi ba abin da ya sha mai. To haka Allah subhanahu wataala, Allah yana da hikima a cikin halitta. Babu abin da ya kamata mu gode ma Allah subhanahu wataala ba ce ainihi akan hikimar shi. Kuma yana daga cikin hikima Allah subhanahu wataala, Allah da ya aiko Annabi Musa alaihi salam, wanda Allah subhanahu wataala ya san cewa ya dace da manzancin Allah, ya dace da wahayin Allah subhanahu wataala, kuma ya dace Allah mashi magana. Allah ya kara mana imani. Sai Allah ya ce wa ana alqi asak.
وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون.
Allah ta'ala ya ce wa alqi, kuma ka jefar da asaka sandarka. Fa alqaha, sai ya jefar da ita. A cikin suratu Taha Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene ga hannunka na dama ya kai Annabi Musa? Qala hiya asaya, ya ce sanda ta ce, tawakkau alaiha, ina dogara akanta, wa hushu biha ala ghanami, Kuma yana kakkabo ma dabbobi na ganyen itace da ita. Waliya fiya ma'arib ukhra, kuma yana da wasu bukatu daban-daban a cikin ta. Sai Allah ya ce mai to qala alqiha ya Musa, ka jefar da ita. Shikenan sai Annabi Musa ya jefar da ita. Falamma ra'aha, lokacin da ya jefar da ita din sai ya ganta tahtazzu, tana girgizawa, tana motsi. Abin nan alhazaz shi ne mai girgiza.
Na'am.
Shi yasa vibration da larabci suke ce mai hazzaz, larabawa hazzaz.
Na'am.
Nizam al-hazzaz ma'ana in ka sa wayar ka cikin vibration tana mi an kira sai ka tana zzzz, tana girgiza. To haka ita ma ta tazu tana girgizawa, ka annaha kamar dai ta jannun, kamar dai maciji ce. Ma'ana namijin maciji shi yake ce majan.
Na'am.
Namijin macijiya, maciji kenan ko? Da gaugawa yana ta sauri. Lokacin da Annabi Musa ka walla mudbira, sai Annabi Musa ya juya baya, walam yu'aqib, bai dawo ba, bai waiwayo ya ga me ke faruwa ba, saboda bi saboda takura da jin tsoro na wannan macijin wanda ya gani a bisa ɗabi'a ta bi ɗabi'a ta gwargwadon ɗabi'a ta ɗan adam, gwargwadon ɗabi'a ta adam. In kaga abin tsoro, tsoro kake yawa. Kamar yadda can muka ba da misali, kana shigowa daki za ka rewa sai ka ji wannan na daddafa ka yana cewa ka shigo, kuma ɗakin ka ne ba mai shiga sai kai. Kaga ya dole ka sake buɗe ka yi waje. Ta yin ka kai jarumi sai ka wai ka ce eh na shigo, kai me ya kawo ka? Ko ba haka ba? Kai tunda ya yi ƙarin hali yama magana, kai ma sai ka waiwaya ka mashi magana. To amma a bisa gwargwaron ɗabi'a ta dan adam dole ka ji tsoro. Ɗakin ka ne ba kowa ciki, to me ya kawo wani cikin shi? Kaga dole ka ji tsoro. To shi yasa Annabi Musa alayhi salam yana yadda wannan sanda kawai sai ya ba da baya juya. Sai Allah subhanahu wataala ya ce mai ya Musa, ya kai Annabi Musa, la takhaf, kakka ji tsoro. Wannan ba abin tsoro ba ne, abin murna ne, abin farin ciki ne, karama ce ta Allah subhanahu wataala, girmamawa ce ta Allah. A wata aya Allah subhanahu wataala ya ce ya Musa aqbil wa la takhaf innaka min al-aminin. Allah ya ce bai kakka ji tsoro, ka taho, lalle kai kana daga cikin waɗanda suke cikin aminci. Nan kuma sai Allah ya ce mai la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Kakka ji tsoro, lalle ni manzanni wuri na ba su tsoro. Domin mi? Saboda duk abubuwan tsoro gaba ɗaya suna shiga ƙarƙashin ikon Allah da sarautar Allah da umarnin Allah subhanahu wataala, dukkan su gaba ɗaya. To waɗanda Allah subhanahu wataala yake bance su wato da manzanci da annabci, to ba za su ji tsoron kowa ba. Bai kamata a ce sun ji tsoro ba, sun ji tsoron wani abu ba in ba Allah ba, musamman ma a wurin samun ƙarin kusanci ga Allah subhanahu wataala kamar irin wannan wurin, da kuma samun damar yin magana da Allah. Ka tsallako har ka samu dama, wato ka ƙetare duk wani matsayi, ka kai inda za ka magana da Allah, to tsoro na mi kuma? Shi yasa Allah ya ce ba nan Musa, kakka ji tsoro, inni la yakhafu ladayya al-mursalun, lalle ni manzanni ba su jin tsoro a wurina. Allah ya ce illa man zalama.
إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce illa man zalama, sai dai wanda ya zalunci, thumma baddala husnan, sa'an nan ya musanya kyakkyawa ba da su'in bayan mummuna. Ma'ana wanda kadai yayi zalunci, to wannan shine wurin da za a cewa akwai tsoro kuma akwai firgita saboda zaluncin da yi. Ma'ana zalunci shi ke kawo tsoro. Ladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa muhtadun. Abin da ke kawo tsoro shine sabon Allah, shegantaka da shakiyanci da abin da bai kamata ba, Shi ke kawo mutum fargaba da tsoro a cikin rayuwar shi. Amma manzanni ina ruwansu da takura, ina ruwansu da tsoro, inda ba su tsoron kowa sai Allah. To kaga ba su jin tsoron kowa. Amma duk wanda ya zalunci, duk wanda ya ba daidai ba, to shine wanda tsoro ke shiga cikin rayuwar shi. Shi yasa zaman lafiya in ya tabarbare, to sakamakon sabon Allah ne. Kwanciyar hankali al'umma in ta lalace babu ita, ko ina gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina tsakiyar ƙasa da gefen ƙasa gaba ɗaya, ko ina babu zaman lafiya, ba kwanciyar hankali, to wannan sakamakon zunubanmu ne ya jawo mu. Inda Allah ya ce illa man zalama, wanda ya zalunci yana da tsoro. To saboda haka masu mulki talakawa, masu kuɗi talakawa, malamai, almajirai, duk kowa sai ya gyara halin shi. Sai an gyara hali kuma sai a raka da addu'a, sai Allah subhanahu wataala ya zaunar da mu lafiya. Sai mun dawo da kyawawan ɗabi'unmu waɗanda muka zo muka tarda uwayenmu da kakanninmu a kansu. Allah ya samu dace. To Allah ta'ala ya ce illa man zalama thumma baddala husnan ba'da su'in. Allah ya ce fa inni, to lalle ni Allah ghafurun, mai gabara ne, rahim, kuma ni mai jin kai ne. Ma'ana duk da zalunci da kai, duk da ba daidai da kai ba, in ka dawo wurin Allah subhanahu wataala, to Allah zai yafe maka, Allah zai maka gafara. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce wa adkhil yadaka fi jaybika.
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Allah ta'ala ya ce wa adkhil yadaka, kuma ka shigar da hannunka fi jaybika, a cikin tsagar rigarka, takhruj, hannun za ta hitawa bayda'a, fara, min ghairi su'in, ba tare da ciwo ba. Ma'ana za ta canza ta koma fara kal, fara mai haske haske irin na mai haske irin na lantarkin nan.
Na'am.
To kaga hannun mutum ya canza ya koma fari kamar farin madara, galibi yana nuna hannunka ba da lafiya kenan. To Allah ya ce min ghairi su'in, ba cuta bace, lafiya ce. Fi tis'i ayatin, a cikin jumillan ayoyi guda 9, ka tayi da su ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa qaumi, da mutanen shi. Innahum, lalle su, kanu qauman fasiqin, sun kasance mutane ne fasikai. Falamma ja'atuhum ayatuna.
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين.
Allah ya ce falamma ja'atuhum ayatuna, lokacin da ayoyin mu suka zo musu fir'auna, mubsiratan, ayoyin masu haske ga sunan bayyanannu, qalu, suka ce hadha sihrun mubin, suka ce wannan sihiri ne bayyananne. Allah ya ce wajahadu biha.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah ya ce wajahadu biha, kuma sun yi jayayya, sun yi kafirci da ayoyin na Allah waɗanda Annabi Musa ya zo musu da su. Wastaiqanata anfusuhum, kuma zukatansu sun sakankance da waɗannan ayoyin cewa lalle ayoyi ne daga wurin Allah. Me yasa suka kafirce da su? Zulman, saboda zalunci, wa uluwa, kuma saboda girman kai. Amma sun san bisa ga hakika wannan ba aikin Annabi Musa ba ne, aiki ne na Allah subhanahu wataala. Allah ya ce fanzur, kadiba ka gani, kaifa kana aqibatul mufsidin, yaya ƙarshen masu banna ya kasance, ya ƙarshen su Fir'auna yayi. Allah ta'ala ya nitsar da su a cikin ruwa, nitsarwar da shi kenan ita ce ƙarshen Fir'auna. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Wanda muka bari daidai Allah ka ba mu lada, kuskure kuma Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu gyara.